Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Sai zo ce, ya Rasulullahi, wallahi matar cin gidan ɗaga murya take ana ji. Sai Annabi ce ya yi aka taru haka, sai Annabi ce da matan sahabbai, ku gaya matan su daina ɗaga muryarsu wani na waje yana ji. Sallan ma da za su yi gun da ake karatu a fili sai a zuciya. Arewa kenan ba. Wannan kenan. Kar su fita unguwa suna magana da junansu mace da mace, haramun ne. Dan wani zai girma ya ji muryarki. An hana ki ma sallah ki daga murya, ya kuma hira akan hanya. Kuma Annabi ce a ƙarfafe su da sa hijabi. In ba za ki sa hijabi ba, ki sa zanen da zai lulluɓe miki jiki gaba ɗaya. An gane? Kar ku fita ba izinin mazajen ku. Ko da menene ya faru sai da izini. Ba leƙe, ba sata fita unguwa. Kuma sata fita unguwa kala biyu ce. Kika ce da mijinki nan zan je gidan yata. Kina zuwa gidan, ga gidan babanki. To haram ne ki shiga wannan gidan baban naki. Ba ruwanki su nan kika tambaya nan aka barki. To yanzu wajen ta fita unguwa ɗaya sai ta je gida sama da uku. Kuma shi bai shirya ba. Kuma na abu akwai mala'iku kina tafiya suna rubuta miki. Tunda ke mumina ce. Annabi ya ce a duniya sijinun mu'min wa jannatun Aka yi ce duniya kurkukun mu'min, wai duk inda za shi Allah ya samu matakan tsaro.
Lafiya.
Kan yi tunanin haka yake barkace, a'a, duk inda ka motsa akwai mala'ikan da yake rubuta ma rayuwarka. To kaga tun da haka wannan ne, saboda an samu doka dole ka kiyaye. Na taɓa gaya muku sai wani matarsa ga gidansa ga gidan babanta kusa da kusa ba. In zo ce ke manzo Allah ya ce kar ku daga murya, kar ku fita ba izinin mu, kar ku shigo da wanda ba ma so cikin gidanmu. Duk da ya gaya mata ce to Allah da za a riƙe za a kamanta. Da yake matar kirki ce. Sai babanta bai da lafiya, mijinta yana gun yaƙi tare da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Aka zo aka ce mata baba ne ba lafiya, yana ta maganganun ƴaƴansa har ya kama sunanki, kamata yake je gaisa. Ce to gashi mai gidan baya nan, ya ce Annabi ya ce kar mu fita sai da izini. Sai ɗaya ta ce to ke yanzu mijinki shi na babanki? Sai ta ce a'a, Annabi ne ya fi babana.
Sallallahu alaihi
In shi ya ba da umarni, shi babana ba ya shi mijina ba da umarnin kansa, shi ba umarnin Annabi. Shi kenan suka tafi, sai babanta ya kama suma. Suma ka san dai suma, daga suma sai mutuwa. Aka zo aka ce to ki zo ki sallama, suma yake, ki gan shi. Ta ce wallahi ba zan iya fita ba, in zai warke Allah ka ba shi lafiya. Ke me ke tunani? Wallahi ina so in yi magana ce ta Annabi. Mata ce ba ya zo ya mutu baban nata ga wajen aka to a guje, to ta so sai ki fito ya mutu. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Shi ke nan abin ba za ki ta ce wallahi sai na magana Annabi. Ta jure dan mata su koyi da ita. Mijinta ina gun yaƙi tare da manzo Allah, sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaida ke, wannan sahabin naka ya ɗauki dokar ka ya kai wa matarsa, matar kuma ta yi aiki da maganarsa. Babanta suna da matsala da Allah.
Subhanallah.
Amma an yi ta fita bai da lafiya, ta ce sai ta maganar ka. Yana suma ta ce wallahi sai ta bi ka ya Rasulullah. Ya mutu ta ce ba za ta fita ba, ta yi addu'a saboda abin da ka ba da umarni. Allah ce to ka gaya mata, gaya mata suna da matsala da Allah, ba za a yi masa afuwa ba, amma darajar matarsa shi wannan, ita kuma darajar babanta ne. Allah ya ce mijin da ya kai saƙon an gafarta masa. Ita kanta da ta yi wannan abun an bata aljanna. Baban nata da irinsu suna saɓani da Allah, an cire sabanin an rahama.
Alhamdulillah.
To yanzu haka kuma ta yanzu ya za a yi? Yasa ake so a yi koyi, an gane? A yi koyi da irin waɗancan matan. Kaga dandanan ta tarkata wasu mutane ta tuntuɗa su arziki ta masu aljanna. Kaga me ya canjo wannan? Kun maganar manzo Allah ce kai tsaye ka samu aljanna. To abin da ake so kullum wa'ancan matan irin ku ne, kawai biyayya suka fi.
Mace ba mace bace, namiji ba namiji ba ne?
Na'am.
To yanzu in mace yanzu ce wallahi ko babanta bai da lafiya. In ma ta fito ba izinin mijin suka haɗa hanya. Ina za ki? Baba ne ba lafiya. Baka ma sani ba? Shi ke nan. Wai ma kai ne. Wai wannan abu ma a tsaya ma a tattauna zai ke kai. Ba dai ku mutu ma ka tambaye ta. Wallahi ba ta nuna ka ba. To idan kuma ba suna da irin wancan matsalar da haka za a yi. Har kullum so ake wallahi in aka ce sabon manzon Allah ga abin da ya faru a can.
Na'am.
To mu ma kamata ya mu ɗabbaka wannan abu. An su a ɗabbaka irin wannan abu haka ake buƙata. To yasa a nan Allah subhanahu wataala yake jan hankalin matan da za a karɓe su a musulunci. Don shi musulunci yana da tsari, yana da doka, shi sa ake sa musu dokoki in sun yarda annabi ya musu mubaya'a. Dan sun zo ne fa gaban manzo Allah kai mana mubaya'a akan addinin ka za mu shiga.
Na'am.
Kuma ga mazajen can sun baro su. Allah ya ce to ba su dokoki tukun. Kan su karɓa addinin ba su doka in sun yarda za a yi mubaya'a. Shi ne a nan Allah ya ce an gane wato Allah ya ce kar su ƙirƙiro wani abu na ƙarya da hannunsu da ƙafafuwansu kuma an gane kar su saɓa maka an gane akan wannan dokokin da ka faɗa fil ma'ruf a cikin abubuwan alkhairi da ka umarce su an gane in sun yarda da wannan fa bai uhunna to ya annabi Muhammad kai musu mubaya'a wastaghfir lahunna kuma ka sa baki ka ce Allah ya musu afuwa akan badakalolin da ya fara a baya.
Na'am.
Kaji Allah ya ce ka sa baki akan Allah ya musu afuwa. Kaga kai tsaye za su yi istighfarin? A'a, sai annabi ya sa baki a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa kullum ake cewa ko addu'a za ka yi kar ka yadda kai addu'a ka gama ba kai salatin annabi ba, ba kai tawassuli da annabi ba, ai addu'an ma ina za ta. Akwai hijabi a sama sunansa Muhammadu Rasulullah. Sai ya shige sama ta bakwai hijabin yake, shi wannan hijabin a kan saman bakwai yake. Duk girman addu'ar ka kowa ya kai in ta jinin gun take tsayawa can an gane.
Na'am.
Idan ta tsaya a nan wannan addu'ar taka ba za ta samu shiga ba har sai kai salatin manzo Allah shine wasilarka, shine tsarinka. Ana ganin wannan addu'ar da salatin annabi sai wannan salatin annabi ya karya duk wani hijabi sai a rakici addu'ar ka sai fadar la ilaha illallah. Sai kai addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, salam baka sa annabi a ciki ba, kaga an samu matsala. Yasa wajibi ne in mutum zai addu'a gaskiya kar ya manta da manzo Allah. Kuma kamar inda na faɗa, wajibi ne mutum ya riƙe salatin annabi, saboda salatin annabi shi ne mabuɗi ta kowace hanya. Duk wani abu da za ka yi ko me za ka fara yi, ka fara yin salatin annabi alaihi salatu wassalam. In kai wannan to Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa addu'arka. Allah ya sa mu dace. Yawwa. An gane ko? Allah ya ce ka nema musu gafara wajen Allah, inna Allah ghafurun, Allah mai gafara ne liman taba qabala mauti, ga wanda ya tuba kafin ya mutu. Rahim, Allah ko mai jin kai da in ya karɓi tuban bawan sa tun a nan duniya. Dan ai nan ake tuba. In ka je can gun Allah duk kan ba ka tuba. A to ba ka riga ka je ba, ka je da aikinka. Can kuma dukkan garaka abu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim.